Kuma allurar rigakafi, tun daga kan polio za mu san cewa ba magani ba ce, ba magani ba ce, cuta ce. Ina jin kafin in zo watakila ya yi bayanin yadda ake kowannensu, wadda aka fara yi ta wanda za a soka ma mutum allura wadda ake da matacciyar guba. Ni ba na so a ce wai maganin allurar rigakafi, gubar, ruwan gubar polio, don shi ne gaskiyar lamarin, guba ce.
Haka ne.
Virus, live virus.
Kwayar cuta.
Kwayar cuta mai rai wadda aka lallasa ta, attenuated, ita ce ake saka ma yaranmu. Ko kuma mun za mu tafi Saudi Arabia dan an rena mu, dattijo muna tare da shi ɗan shekara 90, an buɗe bakin shi ana ɗaga mashi ba polio saboda rainin wayo.
Duk ya haye shekara 90 ba abin.
Wannan shekara 90, a abin da ya sa suke wannan ba wai mutanen ba ne. Su mutanen Saudi Arabia, gwamnatin Saudi Arabia a hannun America take. John Parkin a cikin littafin shi The Confession of an Economic Hitman ya yi bayanin cikin babi biyu yadda suka shirya mallake Saudi Arabia da ma yadda suka taimaka ma Usama bin Laden ya zama musu karfan kafa. Don idan kana yaƙi da abokin gabanka, ko wani abokin gaba naka ne wanda zai taimaka maka, za ka ce ba za ka karɓi taimakon shi ba ne? To abin da suka yi ma, wane ne ya yi training Alka'ida? America. Waye ya biya kuɗin? Saudi Arabia. Shi yasa suka san America, suka san sharrinta, yanzu kuma suka zama, in gaya muku, a lokacin da Reagan, shugaban ƙasa kaboyi, yake shugaba, mutanen Afghanistan da ake kiransu ɗaliban yanzu ko Alka'ida, lokacin ana kiransu Afghan Mujahidun, sun kai ziyara White House, fari ko bakin gida na America, inda ake shirya bakin shiri ga duniya. Reagan abin da yake ce musu, kun ga mutanen nan mutane ne masu muhimmanci, muhimmancinsu ya kai ga iyayenmu da suka kafa America, irin su Abraham Lincoln, irin su George Washington a wannan lokacin. To su ne waɗannan yanzu suka zama shaidanu ko suka zama shaidanu ko dodanni a wajensu, ga duk wanda ke goyon bayansu. Ban da yanci in goyi bayan wani, sai ke na zama Alka'ida. To sai Alka'ida su ba mutane ba ne? Ba su da ra'ayi ne? Amma sai aka cinna musulmi ma a kansu. Musulmi da kan za su tsaya su kama dan alƙa'ida, yana wani nuna wani bajinta ne ya kama dan Alƙa'ida. Duk shirin waɗannan mutanen ne. Kuma dukkanin waɗannan abubuwan suna zuwa ƙarƙashin globalization ne, al'aulama. Wani malami ya rubuta, sai kwanan na sami littafin Al'aulama Ru'ya Islamiyya. Kowane fanni da suka shiga su mallake duniya sai abin da suka ce. A shi ne kawai a taƙaice ai al'aulama ne. To saboda haka a waɗannan abubuwa da suke yi abubuwa ne waɗanda suke na mallakar duniya. Saudi Arabia, akwai wani rubutu, kila waɗansu abubuwa da nake faɗa ba su da alaƙa da wannan, amma da kila za su yi amfani. A Aisha Umar Yusuf, matar Kabiru Yusuf, shugaban jaridar Trust, ita ma marubuciyar gaske ce, mace ce yan uwa, yar uwa mai kishin musulunci, don hau wata jarida suka kafa, Muslim World View.
Ana kawo mana ita.
Yawwa.
Sai dai ba mu san yanzu sun ci gaba.
To ni na daɗe ban san abin da suke ciki ba, zan bincika, don akwai wasu 'yan uwa mata nan, 'yan matan 'yan uwanmu da sauransu da matan mu suna shiga ciki. To amma na ga abin ya sanyi. To ita mun sha magana da ita, ta ce wallahi waɗansu musulmi ma su kanta suke wai sunan nan da suka sa Muslim World View, me yasa za su sa Muslim World View? Kawai sunan saboda lalacewa. To ita ta rubuta lokacin da sarkin Saudi Arabia Abdallah na yanzu, da ya zama sarki bayan da yana wali ahad, Tsarin da babu shi a musulunci. A idan kawo shi aka yi. To, ta yi rubutu, ta rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Sarki Abdallah, an open letter to King Abdallah. A ciki tana jawo hankalinsa, ta ce, don Allah da Annabi, ku yanzu magana addini, kar ku nemi faranta ma Amerika, don duk abin da kuka yi, ku yan abin nan, ku yan ta'adda ne. Hatta wannan ƙaryar da aka kitsa ta September 11, duk yawancin waɗanda aka tuhuma ai 'yan Saudi Arabia ne, kuma suna nan da ransu, kamar yadda mai littafin Stranger Than Fiction yake faɗa, har da hotunansa ya kawo, suna nan da rai, amma an ce sun saci jirgi, sun karo da shi, duk sun mutu kuma sun rubuza guri. Ɗaya daga a taƙaice, wannan wani babi ne kuma daban, mu bashi. To, ta rubuta a ciki take cewa mun ji an ce ana so ko an cire ayoyin jihadi a cikin manhajar karatu na Saudi Arabia, har ma mun ji an ce duk makarantun allo ana so a rurrufe su, don a nan ne ake kyankyashe 'yan ta'adda. Muna fata ba da gaske ba ne. To, bara, shekara 3 baya ina jin da na je Saudi Arabia, a Makka, 'ya'yan 'yan Makkan ne muke hira da su, suka ce gwamnan Makka ya kulle, ya sa an rufe makarantun allo wajen guda 400.
Sosai, wannan gaskiya ne, ko shakka babu.
Yawwa, sai na tuna kawai da abin da Aisha ta faɗa.
Wannan gaskiya ne.
To, saboda haka har ma sun yi rikici da ministan ilimi. Ministan ilimi ciwon zuciya ya kama shi ya mutu. Dama yana da hauhawar jini, ya rasu. Yan ƙasa na ta tsine mishi a ɓoye, don baka yi ka fito fili a Saudi Arabia ka soki shugaba ba, duk illarsa da irin shakiyancin shi.
Cewa ya saba manhaji.
To, ya saba manhaji. Kuma wai wasu sun ce mun ɗaya daga cikin dalilan da ya ba da shine duk masu koyar da karatun allon nan a nan ba wai Balarabe ɗan Saudi Arabia sai guda 16. Wai sharaɗin kuma sake buɗe su shine sai an samu ɗan Saudi Arabia Balarabe.
Malam, waɗannan maganganu wallahi da gaskiya ne. Akwai abokina Fauzi Muallim, asalin iyayen shi 'yan Daura ne. An rufe makarantar shi, wadda na sha halartar makarantar, ya haddata da 'ya'yan musulmi da yawa. Kuma wannan shine sharaɗin da ake, sakamakon rashin cika wannan sharaɗin yanzu makarantar Fauzi ta mutu.
To, saboda haka ba mamaki dan an je ana polio. Polio shi ya sani amfanin shi ga babban, ni ban san ko yana da amfani ga babban mutum ba nan dai. To, amma amfanin shi a yaƙi tunaninka. Ka je ka sauka Jidda, ka ga Larabawa a Saudi Arabia dukkaninsu 100% musulmi ne. Kana ganin ma cewa musuluncinka bai cika ba sai ka je Saudi Arabia ka yi aikin haji. Duk duniya ba inda za ka je ka yi aikin haji. Kun amince suna da gaggan malamai, har fatawoyi suke badawa, ba inda za su bari a yi abin da ba daidai ba. Ana ɗiga maka. To, ashe polio nan ma da ake ce mana ba daidai ba ne, sa saba mu shari'a musulunci, ashe wancan banza ne. Dan ba haka ba a Saudi Arabia za a bari a yi? To, bari in je in ba da ɗana. Me zai hana in ba da ɗana? To, yana ɗaya daga cikin dalilai shine ake ma manyan mutane. Dan ba haka ba ni polio yanzu ma ta kashe ni ta makara. To, ta wajen sa wa mutane cututtuka da za su kashe su don su ragu. To, saboda haka maganar Robert McNamara nan nake so in kawo alaƙar allurar rigakafi, ko ba polio ba ce, da kashe mutane. Shi Robert McNamara na ina jin na riga na bayanin waye. To, ko yanzu in ka je intanet, ban san mana manta address din, amma in ka sa Robert McNamara draconian measure, to za wannan magana za ta fito inda yake cewa, ina jin draconian shine abu na ke ƙasar zuciya da rashin tausayi. Draconian measure, wasu matakai na rashin tausayi dole ne mu ɗauke su saboda mu rage yawan jama'an nan. Domin rage yawan jama'a Ga alama ko mai yiwuwa ne dai, wato ba a yin abin da ya kamata. Saboda haka muna buƙatar samo hanyoyin da za mu rage yawan mutane ko mu ƙara yawan mutuwa. Yawan mutuwa, abin da yake faɗa kenan. One must increase the mortality rate. Dole a ƙara yawan masu mutuwa, musamman yara. Yara, ya ce hai ta yaya? Ta hanyar sa musu yunwa da cututtuka, yunwa da cututtuka. Akwai wani likita, Dr. Kalokeronos, na jin mutumin Australia ne, ya fi shekara 40 yana ma ƙungiyar lafiya ta duniya aiki, World Health Organization da Save the Children Fund, ita ma wata ƙungiya ce. An yi dogon interview da shi. A ƙarshe, abu na ƙarshe da aka tambaye shi, aka ce yanzu menene abu na ƙarshe da zai faɗa game da waɗannan lamura, game da irin waɗannan ƙungiyoyi, bayan ya faɗi sharrin allurar rigakafi? Likita ne kuma ya fi shekara 40 yana ma wannan ƙungiyoyin ba aiki. Sai da aka koɗa shi ma aka faɗi irin matsayin shi da irin ƙwarewarsa, shine sai ce, to ni abu na ƙarshe da zan faɗa shine waɗannan ƙungiyoyi irin su World Health Organization, ƙa'idarsu wadda ba a rubuce ba, unofficial policy, shine genocide, kisan ƙare dangi. Ya ce a zahiri suna nuna suna taimakon yara, amma wala kashe suke. Ya ce ni a nan ƙasar ni likita ne da sauran ma'aikatan lafiya, ba mu isa mu san abin da suke shirya ba, ƙila sai irin su Robert McNamara kenan. Amma ni abin da na fahimta, duk abin da suke bai wuce kisan kai ba da kisan kare dangi. Ya ce idan kana son ka gane abin da nake faɗa, ka ga irin shirin da allurar rigakafi ta yi, kar ka zo Australia, kar ka tafi New Zealand don ƙasashen Turai ne, ka tafi Afirka kai kallo. Wallahi in ka zo Afirka kam za ka ga yadda illa allurar rigakafi, musamman in ka je Zayar da sauransu. Zayar, Congo kenan, duk duniya ba masu arzikinsu na ma'adanai, amma in ka je suna cikin wanda suka fi kowa talauci a duniya. Ina da wani dan uwana da soja da ya tafi kwanan nan, ya ce in ka gansu abin tausayi, da dauɗa da cuta da yunwa, yara na bunka suna maka haka. Amma kaga Turawa a can cikin daji suna ta haƙo gwal da sauransu da su diamond. Ba abin da ba su da shi na tattalin arziki wanda zai ba da ci gaban duniya, babu ba wanda ba su da shi. To shi yasa suna cikin farkon da aka kai musu HIV virus. Kamar yadda na bayani, William Douglas, Dr. William Douglas ya faɗi yadda aka haɗo, aka fara, aka ƙago HIV, kamar kuma yadda London Times, jaridar Ingila ce, ta ranar 11 ga watan Mayu 1987 suka kawo bayani irin da kusan mutane miliyan 100, miliyan 900 da wani abu, wato kusan biliyan, aka yi ma allurar rigakafi da wannan gurɓataccen maganin da aka gurɓata shi da HIV virus. To saboda haka allurar rigakafi na da alaƙa da maganar da yawan jama'a. Bayan wannan, shi kan shi ita kanta allurar polio ba abin da take illa haddasa ciwon polio. Akwai wani marubuci ba America, Miller NZ ko, ya yi wani littafi, "Vaccines, Are They Really Safe and Effective?" Alluran rigakafi, shin gaskiya ba su da haɗari, sannan kuma suna da wani tasiri wato wajen hana wato cuta? To sunan littafin kenan. To a ciki akwai inda yake cewa, shi kuma wannan ƙwararre ne wajen fannin, ya karanci fannin virology. Menene virology da Hausa?
Ƙungiyar abin na Cututtuka.
Ƙwayoyin cututtuka. Ya ƙware a karatun sanin ƙwayoyin cututtuka, virologist.
A wani rubutu na shi ma.
Yawwa. Yawwa, gashi. To yana da littafi ƙato.
Duk suna nan akan website.
Ok, akwai wannan littafin ko?
Eh, duka.
Yawwa, to shikenan.
Abubuwan da ake faɗi suna nan. Mudakala kaɗan. Dukan waɗannan littafan da waɗannan references ɗin gaba ɗaya suna nan akan thinktwice.com. Dukansu.
Think Twice.
Thinktwice.com, dukansu suna nan, kowa zai iya copy su.
To, daga cikin abubuwan da yake faɗa shine vaccine ɗin nan, vaccine abu ne wanda yake ko oral polio vaccine, ya faɗi shekaru, wani watansu shekaru. Akwai shekarar da yake bayanin cewa kila kai za ka iya tuna shekarun, ko 19 80 wani abu ne, tun 70 wani abu. Tun daga lokacin ya ce duk wani ciwon polio da ya kama wani America, ba wani abu ya haddasa shi ba sai wannan allura.
78.
78, yawwa, har zuwa yau. Ko da yake sun daina yi, amma ba sun daina yi ba ne saboda allurar rigakafi ta kashe cututtuka, kamar yadda Dr. Eleanor McKibben take faɗa. Ta ce ta kawo statistics, lissafi da ƙasashen Turai har America din na cututtuka, har da polio a ciki. Lokacin da aka tilasta wa mutane a yi, irin karuwar da abin yake da karuwar mace-mace da aka mutane suka dinga tashi tsaye, suka dinga yakar abin, abin sai ya dinga raguwa har aka zama ba cutar. Ta ce to saboda haka ba allurar rigakafi ba ce, abu biyu shi ya kashe cututtuka irin su agana da sauransu, ko 'yan rani da sauransu, polio din. Abu biyu a ƙasashen Turai yake ya kashe cututtuka, ba allurar rigakafi ba: kyakkyawan da tsaftataccen muhalli da kyakkyawan abinci. Don ma'anar garkuwar jiki, ba abin da ke karya ta irin yunwa. Shi yasa ni masu cewa idan aka samu yaro oral polio vaccine, kamar yadda ya bayani, guba ce mai rai da aka lallasa ta, wayan ta shiga jiki sai ƙwayoyin halitta da suke kare jiki su zo su yaƙe ta. To dama tana da rauni, sai su gama da ita. Idan mai ƙarfin ta zo, sun gane yadda take, wai shikenan sai su yaƙe ta. Ba magani ba ne. To ni tambayar da nake masu goyon bayan abu nan kan ce musu, to jikin da yunwa ta raunana, ya zai yi yaƙi da ko da guba wadda take mai rauni ce? Saboda haka babu mamaki da ake zuba ma yaranmu ruwan gubar a polio kuma ya kama su, ciwon ya kama su. Wannan tabbataccen abu ne. A Farfesa Kaita a wata makalar shi ko kasida da ya gabatar a Kuru a Jos NIPSS a shekara ta 2003, lokacin da ake rikicin wannan abu ya fara zafi, yanzu an ci galaba da mutane, an lallasa su, sun yi shiru, yanzu ko ake yin tsiyar. To ya yi inda ya yi wata makala da sunan "Why Polio Vaccine Should Be Suspended", abinda zai sa lalle a dakatar da yin allurar polio. To ya kawo wata jarida ta wata cibiyar kula da lafiya ta America, Center for Disease Control and Prevention, wadda a ranar 1 ga wata, sunan jaridar tasu Polio News. To ya kawo inda suka tabbatar da cewa a ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2000 cewa bai kamata a ci gaba da kasadar karɓar allurar polio ba ta oral polio vaccine, domin tana haddasa ciwon polio. Shi yasa aka daina yi a America. Ba wani dalili ba, ƙarya ne wai a ce wai dan an kauda cutar ne. To abubuwan da suka faru a Najeriya sun tabbatar da wannan magana. Akwai jaridar Leadership, The Leadership, ta ranar 8 ga watan 10 shekara ta 2007. A shafi na farko sun kawo bayanin yara 69 da suka samu shanyewar inna bayan an ba su wannan gubar ta polio. Har aka yi hira da wani likita yana aiki a wannan cibiya, Center for Disease Control and Prevention, yake cewa ai ga abin da yake cewa da Turanci: "The vaccine is the most effective tool we have against the virus, but it is like fighting fire with fire."
Wannan allura ko shiri na wannan rigakafi na polio shine mafi tasirin hanyar da muke da ita ko wani abu da muke da shi na yaƙi da wannan cuta. Amma ku sani, yin amfani da shi daidai yake da za ka kashe wuta ka je ka kashe wuta da wuta. Yanzu da Allah a hankalce, an ce ga gobara nan, sai ka ɗauki bakin wuta, a duk wanda yanka mamaki ka zai yi. Sai za ka kai ɗauki da taimako wajen kashe wuta, sai ka ɗauki wuta ka kai wuta a wurin. To da kanshi likitan CDC abin da yake faɗa kenan. Wannan ya nuna mana gaskiyar binciken da suka tabbatar da duk kuma cewa wanda ya ce ƙarya ne ya zo ya faɗi cewa ƙarya ne, ya faɗi wani mai bincike wanda ake iya aiki da maganarsa na Allah da annabi, mai ko ba mai tsoron Allah ba ne ko cikin kafiran da ya bi hanyar kimiyya ya tabbatar da cewa ba haka ba ne. Shaida ta biyu, a cikin wata jarida ta Daily Trust ta ranar 17 ga watan 8 shekara ta 2008, 2009, shi kuma an samu yara 124 sun samu shanyewar inna bayan an ba su wannan guba da ake ɗigawa a baki ta polio. To wannan shaida ne a Najeriya ɗin, kuma jaridun Najeriya suka buga, kuma ba wanda ya kalubalance su. Saboda haka ni na yarda da gaskiyar su 100%, don yadda suke yaƙi da masu yaƙi da polio ɗin nan, idan da suna da wata hujja da sun tashi tsaye sun kare, amma ba ka iya kare abin da ba zai karu ba. To ina jin waɗannan guda biyun nan ma sun isa su ba mu shaida. Sannan kuma akwai wasu ma jaridun. Akwai wata yarinya ina iya tunawa da aka dinga abin na Daily Trust, Weekly Trust, ta samu shanyewar inna bayan an bata wannan abin nan gurɓataccen guba ta polio. Iyayenta suka tafi wajen masu yaƙi da polio don a taimaka musu, suka ce su ba wannan taimakon suke ba, taimakon rigakafi suke, ba taimakon an kama cutar ba. Bayan ko polio ne ya haddasa mata wannan, an tabbatar. Ina jin duk shekarun baya an samu wannan. To ban san ko a nan gabar in tsaya ko kuma in yi bayanin, amma ina jin a gurguje ya kamata in bayanin binciken da aka yi ya tabbatar da illar waɗannan abubuwa a nan Najeriya, ko kuma daga nan Najeriya aka fita ƙasar waje aka je aka yi.
Za mu so wannan ka sai dai.
To akwai bincike kamar kashi uku a rubuce, shi farfesa yana da su, ni ma na da su. Wani ma ɗaya ma wajen duk guda biyu wajen shi na samu, kai dukansu ma ɗin. Na farko, bari in ɗauko wani ɗan tarihi. Akwai ɗan uwa, zan faɗi su, ba su a faɗi sunansu wani lokaci idan an riga an ɗan ba su guba sun kaci.
Ka faɗa. A basu.
No, yi ya za ka basu? To shi kenan dai a basu. Akwai bincike da aka fara yi na farko da na sani a nan Kaduna a shekara ta 2003. Shi wannan wani likita ɗan uwa a cikin masallacin Kwango mukan yi sallah da shi, yana nan Teaching Hospital. Ina bayani muna darasi haka, yana ɗan jin wannan ba ma ya zama yana ganin kawai shi ra'ayi ne na gidadawan malamai wanda ba su da wata hujja. Watakila kila shi bai damu ya binciken wannan lamarin ba. Sai da nan abubuwa suka yi kamari, gwamnati ta rasa yadda za ta bullo, sai ta ce a zo a ji a bincike mana ɗin da ake so. Da shi da wani ɗan uwa wanda su suke tare, shi ma farfesa ne yanzu, da wani ɗan uwa wanda makwabcina ne, farfesa ne a chemical pathology, yanzu ma vice chancellor ne a wata jami'a, da permanent sakatare na ma'aikatan lafiya a nan Kaduna a wannan lokacin, shi ma da nan Teaching Hospital yake aiki.
Suka tafi, gwamnati ta tura su, gwamnatin Kaduna, suka tafi Kano, Aminu Kano Teaching Hospital, suka zo nan ABU Teaching Hospital Zaria, suka je ABU Teaching Hospital Kaduna, a ɗakunan bincikensu suka bincike. Rannan shi wannan bawan Allah sai ya jira ni aka gama sallar isha, sai ya ja ni gefe ɗaya: "Malam, ai na je na kasa bacci." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Kaji kaji, ni ban ba wanda ma san ana bincike a kai." To sai na ce mishi, "Ka ga irin abubuwan da muka gano a ciki na hana haihuwa, na binciken da muka yi?" Na ce, "Ya kai na Depo Provera?" Ya ce, "Ai ya fi ma ita." Depo Provera allura ce da ake wa mata wata uku uku saboda kada su haihu, wanda ana a 1975 Upjohn Company suka fara yin ta a America. Suka nemi hukumar abinci da magunguna, da yake muna kwaikwayon America ne, United States Food and Drug Administration, muna da Nigerian Food and Drug Administration, NAFDAC. To kamar irin sai idan kai wani abinci ko na gwangwani ko meye ko magunguna, sai ta baka izini dan za a sai an gwada. Amma na Najeriya ku shiru kawai, ka ku ce komai, ba wai maganan gwaji ba ne, yawwa, maganan biya ne. To saboda haka suka nemi wannan hukuma ta America ta ba su damar a ci gaba da sayar da magunguna, aka ki. Saboda me? Saboda an gano yana sa kansa na mahaifa, yana sa kansa na nono, yana haddasa rashin haihuwa na dindindin, permanent infertility. Akan wannan aka hana ma yin wannan allura a America. Amma yanzu haka ana yin ta domin wannan kamfani suna da reshe a Belgium. Gwamnatin America na ba da kuɗi ta hanyar ƙungiyarta wannan algunguma USAID, ana kawo mana nan ƙasar. Yanzu in ka je da matarka Durumi Clinic, za a yi maka kyauta kyauta. To ga illar da ke ciki. Shi kuma wannan likita ya ce mun, ai abin da suka gano ya fi wancan ma. Za mu je mu kai sakamako, zan ga maka yadda aka yi. Ya dawo, da suka dawo ya kawo mun ko bayani, ya ce ai an kira NPI, National Program of Immunization, sun zo an yi ta darga, aka nemi aka yi ta yi da abin da za a ba su su shiru. Suka ce a'a. Aka ce to ba za a karɓi wannan sakamakon ba, domin duk ɗakunan binciken da suka je suka yi gurɓatattu ne, sai a sake bincike, sai dai a sake bincike. Ya ce to za mu je mu sake bincike. To wannan sake binciken da suka sake, ina da report ɗin wanda aka miƙa ma ministan lafiya a wannan lokacin a Nuwamba shekara ta 2003. Kuma da aka yi wannan binciken, akwai observers guda uku daga Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, akwai facilitators, ban san da zan fassara su ba da Hausa, su ma guda uku daga NPI ɗin, wannan hukumar yin allurar rigakafi ta ƙasa. Lokacin Dr. Awasike, ko ɗalibar ku ce ma nake ji, ita ce director general.
Senior ɗin Awosika.
Ko senior ku ce ko Awosika? Ok, yar gidan Okotie-Eboh, ministan kuɗi na farko na Najeriya. To ita ce. Suka je suka sake bincike a ɗakunan bincike biyar, hadda na National Hospital na Abuja, hadda na NAFDAC, suka sake gano wannan gurɓata su ma a cikin nasu bincike. Amma an danne wannan maganar binciken ɗin. To wannan na farko kenan. Na biyu, akwai binciken da duk zan gama da na gwamnati tukun. Akwai wanda aka ƙi ma bayyana mana binciken, balle mutum ya gani. Ɗan jarida ma an je, wanda aka yi tafiya da shi aka yi binciken, an hana su. Aka tafi South Africa da Farfesa Shehu, Shehu wane ne? Shehu Umar ko Umar Shehu. Shi dama ma'aikacinsu ne. To aka tafi da shi, maimakon a ɗauki waɗansu, aka ɗauko wani daga kudu. Su farfesas guda biyu suka tafi suka yi binciken nan da ɗan jaridan Trust guda ɗaya. Aka Ce masa in aka sun dawo da sakamako ɗaya, aka ce za a aiko da ɗayan, amma duk lokacin da za a buɗe a yi bayani za a kira shi ɗan jarida. Ya ji shuru shuru, ya ji shuru. Shine sai ya nemi cewa to da Allah ko ba za a buɗe shi dai a bashi kwafi mana. Aka ce wannan takarda ce presidential and ministerial document. Wannan takarda ta shugaban ƙasa ce da minista, ba a bashi ya duba ba. A wannan jaridar na manta ta ranar da aka buga wannan ta Weekly Trust, ina da ita, kuma kana da ita nake ji. To wannan kenan. Sannan akwai binciken da ta hanyar shi na samu report din. NAFDAC sun tura mutanensu su uku South Africa da India, sun je sun bincike su ma duk gurbatar da ake magana dai na wato ƙwayoyin da suke ƙwayoyin magungunan da suke ma ƙwayoyin halitta na haihuwa illa, an samu su a ciki. Yana da shi tun wajen shi na samu. To uku biyu kenan. To sai na uku, a wannan shekarar da Jama'at Nasril Islam, da yake abin ya shafi musulmi ko su ake ganin su ne cikas cikin musulmi da Roman Catholic, su ne masu ƙin maganan kai da iyali. Su dama Protestant da sauransu bayan Turawa ne. Jama'at Nasril Islam ta wani ɗan kwamiti, ina jin da farko ba so su gayyace shi ba ma. To aka yi magana dai saka da sauransu suka gayyace shi da kuma malaminsa Farfesa Abdullahi Mustapha, Vice Chancellor na yanzu, tunda duk kware fanninsu guda. To aka gayyace mutane har da wanda ya musu bincike wanda ba fannin shi ba ne, kuma shi suke tayatawa su majalisar World Health Organization, ƙungiyar lafiya ta duniya. Aka zo aka kira meeting, ni ma sun gayyace ni, ko da ni ba ƙwararre ba ne, ko saboda siyasar da ciki da nake abin nan. A nan na sani muka ce to ya kamata Jama'at Nasril Islam ta yi magana ta ce ma gwamnati ta dakatar da wannan abu sai mun tabbatar da ingancinsa, sai an tabbatar da ingancin. Suka ce ba za su iya ba, ba za su yi wannan ba, sai dai kawai a samu wanda za su je su binciken abin da aka gano a mutane bayani. Shine da shi ya tafi India bayan ya kwakwashi samples daga jihohi ma da dama. Farfesa Abdullahi Mustapha ma ya tafi Ingila, suka rubuta rahoto ɗaya, joint report, suka sa hannu. Su ma sun gano gurɓata ba wai kawai shi a nashi ba na ma ƙwayoyin haihuwa illa ba, hatta da wasu ƙwayoyin da wato cuta da suke sa kansa a cikin waɗanda ya ɗiba ɗin. Don kamar kafin in zo kila ya muku bayanin wannan yiwuwar cewa a samu gurɓata na abin da suke sa ciwon kansa a cikin wannan abu. Yawwa. To aka zo za a karanta bayani. Ni dai na san tunda ni ba ƙwararre ba ne, ba a kira ni ba kamar yadda aka kira ni da farko. Aka zo kuma na san da aka zo aka yi bayani an kira MPI. To a nan ne aka ce ba a yarda da wannan sakamako ba, ba a karɓe shi ba, amma ba a faɗi abin da yake ba daidai ba a ciki. Ƙa'idar bincike ma ta ƙungiyar lafiya ta duniya suka yi amfani da ita ko? Amma duk da haka aka ce ba a yarda da ita ba, amma ba dalili. To yanzu a je a samu tabbas verification, a tafi India har Indonesia ma ana jin ko sun leƙa ne, suka yi ɗan yawon shan iskansu suka dawo. Aka zaɓi, ba a tafi da su ba su da suka yi binciken nan, sai aka zaɓi ƙwararru cikin sarakunan gargajiya, ƙwararrun masana sarakunan gargajiya suka tafi. Sarkin musulmi na dawowa a jaridar Trust, ni ina da ita, advertorial ya buga ɓaro-ɓaro yana gode ma Obasanjo da ya ba su damar suka je suka yi wannan bincike, suka tabbatar da ingancin wannan al'amari, ba wani abu a ciki.
To wannan abin da ya faru ga wannan binciken kenan, har yau abin da suka yi kenan. Saboda haka cin amana da ke cikin wannan al'amari, cin amana. To kuma akwai labaru biyu da zan gaya muku wanda yake nuna ba wai an san babu illa bane a cikin wannan. Amerika haka ke take so a yi, haka za a yi. Labarun guda biyu shine, akwai wani tsohon gwamna yake mun muke magana da shi a Abuja, yake cewa ya san Shekarau memba ɗinmu ne, ko jiya mun yi meeting da su a National Islamic Center ɗinmu. Da Allah a yi Shekarau magana, ya ce kada a yi polio ɗin nan, ya fito ya dage. Ni yayin da ni a jiha ta mana ba inda Obasanjo ya je gabatar da wannan polio sai wannan jiha na ma zai faɗe ta. To don da Farfesa Kaita muka je muka mishi bayani, har ya da sai muka ji kawai shine ya bugon mu, kaji za a je a gabatar da wannan abu, duk hankalin mu ya tashi. Allah ya bani dama na same shi a wani taro, ya kawo maganar, ba ni na kawo ta ba, da ne mishi gatso gatso, ya ce in kawo mishi takardu, na kawo mishi, yana karantawa, ya kira matar shi, ya ce to ba maganan polio. A gabana wani sarakunan gargajiya suna tambayan shi yadda za a yi game da polio. Ku ce musu ba a yi, ya za mu gaya mutanen ku ce ba a yi? In an ga gaskiya ko an yi kuskure a karɓe ta. Nan nake ƙara girmama shi. To shi ne yake ce mun ba Shekarau shawara ya yi ta ƙarƙashin ƙasa yadda muke yi, domin ni Obasanjo baka da baka ya gaya min, ya ce Amerika ta ce za ta sa ma Najeriya takunkumi idan Kano ba ta yadda aka yi polio ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To sai kuma lokacin da na gabatar da takarda akan Child Rights Act a Kano, ne maganan section 13 ɗin nan ko kashi na 13 da ke maganar yin allura ta tilasta mutane su yi ma 'ya'yansu allura. To wata laboratory scientist, ƙwararriya ce na game da ƙwararru ko ƙwararriya masanin mai ilimin kimiyya game da ɗakunan bincike, ni ban san yadda fannin yake ba, shi ya sani. Amma scientist ce, laboratory scientist, haka ta gabatar da kanta. Ta ce tana son ta ƙarin bayani. Ta ce wannan tafiya neman ƙarin bayani da aka yi game da allurar polio a Kano, da abokin aikinta aka tafi, ko da yake ita ba a tafi da ita ba, amma tun da ya tafi duk abin da ya faru sai bugo mata ya gaya mata, kuma ya tabbatar mata duk gurɓatar da ake magana akwai a ciki. Amma abin mamaki, suna sauka a Abuja sai aka yi gaba da su kawai kai tsaye zuwa fada shugaban ƙasa. A nan aka ja kunnensu kar wanda ya ce an gano wani abu. Wallahi matan nan bayanin da take nan kuma aka yi shiru a cikin seminar da muka yi a Bayero University a boardroom na Faculty of Law. To waɗannan abubuwa guda biyu ne sun sa jikina ya sanyi. Saboda haka da gangan ake abubuwan nan. Hatta likitocin da ke dagewa a yi wannan, wasu da dakikancin likitoci, waɗansu likitoci, kasan da likitoci da lauyoyi ba daƙiƙan mutane irinsu.
Kwarai da gaske. Haka.
Da lauyoyi da likitoci. Don ina sha gaya musu, ainihin nakan faɗa musu. Kidahumai sai abin da kawai aka yi setin tunaninsu da yawansu.
In ka saita su kuma nan za
In ka saita su nan baka raba su da wannan, sun riƙe ko za su mutu a wurin. To saboda haka, amma akwai likitoci masu 'yancin tunani. Wallahi na da yar uwar da ba ta ma 'ya'yanta, likita ce. Ina da waɗansu takardu na bayanin sharrin allura polio nan, likita ne ya bani waɗansu, sai shi ma bai da waɗannan abubuwa ba. To amma mafi yawancinsu wallahi su akwai wata likita, yara na ba su da lafiya, ai wata yarinya cikin yayana sai aka kai ta, kai kun mata allurar rigakafi. To ita iyali na san ba a yi ba, sai ita ma ta yarda da akwai illa a ciki.
Don a zauna lafiya, kada a tsaya ana jaye-jaye. Ta ce eh. Ta ce haba, shi yasa abin ya zo da sauƙi. Yanzu kuma da ba a yi ba, sai ta ce wannan kamun cuta kuma da yi shi yasa ya kama. Kuma kama kame ne kawai, kamar yadda shi wa farfesa yake faɗa, kama kame kawai. To kama kamen su ne abin da kai bincike ka gano. To saboda haka yan uwa, wallahi wannan abin yana da haɗari ƙwarai. Ni shi yasa ni nake ce mishi dole ya zauna ya rubutu a littafi. Ni ma ɗan abin da na sani shi ya da Turanci, in yi da Hausa, tun da mafi yawancin wanda ake so a kashe ɗin nan ma ba su iya karanta Turancin. To ni shi kan shi kai da iyalin nan, abin da ya sa ma har na shiga ina ta bincike, har na karo da kuma wannan ta sama, shine cewa a 1991 ina karanta jaridar New Nigeria, sai na karanta wata makala da aka ɗauko daga wata jarida ya ƙarama ta America, ta wannan ƙungiya da ake kira Information Project for Africa, wadda ita Elizabeth da na fara muku bayani ita ce shugaba, ita su suka kafa ta. To abin da ke cikin abin da na karanta daban da abin da yake abin nan ra'asul mawdu, wato title din. Maganan kai da iyali da kuɗaɗen da ake turowa Amerika da ƙungiyoyi, aka ɗan yi bayani a shafi ɗaya ko shafi biyu a kan Najeriya, wanda kuma san daga Amerika suka rubuta. Sai aka sa mishi "Quran according to George Bush". Sai abin ya bani mamaki, nace to sai na karanta wannan abin in gani, "Quran according to George Bush". To sai na ga abin da ke ciki daban, abin da ke wannan daban. Kila abin da yasa suka yi wannan title din, ana so a jawo hankalin musulmi ne, a nuna musu Qur'ani ya da wannan, bayan su George Bush ko isin manufarsu ake so a cimma. Wataƙila ni fasara da nan kenan. To daga nan sai na fara ganin illar wannan al'amari. To su wannan ƙungiyar sai na rubuta musu, sai ita wannan matar wasiƙa ta je wajenta. To shine akwai takardu da yawan gaske da ta aiko min da su gaskiya, har da littafai. To saboda haka wato asalin da na fara wannan bincike ke. So shi yasa da ƙarshe sai na ce gara in rubuta littafi. Sai na rubuta littafin da ma san da shi ba, ni ban san yadda zan mutane a Kano aka buga, ba su da sha'awa, mata da maza. Kila mata sai labarun tatsuniyoyin soyayya irin na Indiya da za a zo a fassara. Har yanzu na san wani katon bookshop, kanti a Kano, duk ba komai sai irin wannan littafan da tsofaffi da waye, wasu sun gama karanta su dawo da shi, su dan sayar da wani abu, wasu kuma su zo su sayi irin wannan tsofaffin, su sai wani sababbin. Akwai na aro ma, a zo a biya na haya kai da sauransu. To sai dai irinsu. Ni sai na rubuta ƙayyade iyali ko tsara iyali, haɗarinsa da matsayinsa a musulunci, wanda daga takardun da ta bani na ɗan tsatsakuri wasu abubuwa na rubuta da Hausa, na yi babi takwas, har da maganan yadda musulunci tsarin da ya na magance talauci. To mun su akan talauci suke dogara. Idan muka yawa za mu kasa ci da iyalanmu, za a kasa ba su ilimi ingantacce. Ilimin boko suke ne. Waye ya ruguza ƙasar nan yake janta zuwa ga halaka? Ba masu ilimin boko ba ne da ba addini a ciki. To amma wai in baka ba ɗanka ilimi na musulunci ba, ba ruwan kowa. In ɗanka bai iya Fatiha ba, ba komai, amma bai iya Turanci ba. Abin da zai baka takaici da haushi, ka rasa ma yadda za ka yi tunani, idan Kiristoci suka kafa makaranta, za a ga mutanen sun kai 'ya'yansu. Yanzu haka misalin da zan ba da, a cikin Kongo akwai makaranta a cikin coci ma take, amma akwai mutanen musulmi da suka kai 'ya'yansu, wai za su iya Turanci, Turancin banza dofi. Sai mutum ya yi irin wannan makaranta zai iya Turanci? Waɗansu da yawan da kamar ni ban firamare ba ma. Kuma haya musulun ne. To saboda haka wani maganar ingantaccen ilimi, kuma turancin ne na banza, kila dai ba ni za a ji a mun tankaho da shi.
Babu.
To Ba su tunanin Allah, ba su tunanin nasu ƙoƙarin na kansu. Ka ɗauki ɗinka ka je ka kai shi sadaka coci, ka mishi sadaka da aƙida shi. Saboda haka yana cikin duk irin waɗannan abubuwa na lalacewar mu. A ƙarshe abin da nake cewa, wallahi duk irin matsalar mu, babbar matsalar mu shine gaba ɗayan akhlaq ɗinmu mun ɗauke su mun watsi da su. Akhlaq ɗin namu da muke renawa ko ba mu san su ba, su ne mu, mu ne su. Can nake manzo Allah sama a hadisi me ya ce? Innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq, innama adatu qasrin. Ba wani abu da yasa aka aiko ni sai li utammima makarim al akhlaq. Makarim al akhlaq mun watsi da su, mun watsi da kanmu ne da rayuwar mu. Shi yasa ake kashe mu kamar ɓeraye, ba abin da za a yi. To saboda haka Allah ya yi mana baiwa, Allah ya mana ni'ima. A duk mutanen da Allah ya musu ni'ima, Allah baya canja musu da ni'ima. Da ni'ima da ni'ima larabci ne, ni'ima da ni'ima kishiyoyin juna ne. To ba da za Allah ya mutane ni'ima ya zo ya canja musu da ni'ima sai in su suka canja suka lalace. Zalika anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canja ni'imar mutane ya kauda ita ya kawo musu ni'ima sai sun canja kawunansu sun lalace. Wannan ba wani abu ne sai wannan akhlaq din ake magana. Haka kuma muna cikin wannan hali ba abin da zai canja sai mun canja wannan abu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ka'ida ce ta Allah, ko mu suwaye ba mu isa Allah ya canja ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kafirai abokan gabanmu sun san wannan al'amari, shi yasa kullum shirin da suke na raba mu da waɗannan akhlaq ɗin namu, na raba mu da ainihin musulunci da fahimtar mata gaskiya ta musulunci. An yi taro a 1930 da wani abu a Palestine na mission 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 mission, wanda aka tura su ƙasashen musulmi su yi aiki a kansu. Duk wanda ya tashi sai ya dinga nuna rashin gamsuwa, ai ba mu samu musulmi yan cikin cokali ba sai musulunta ba, ai ba su zama kiristoci ba. Paparoma na lokacin Samuel Zoma yake cewa duk na ji abin da kuka faɗa, amma kun yi kuskure. Kun sani musulmi na gaskiya ba shiga addinin Kirista, ba zai shiga ba. Ɗayan biyu ne ko uku, ko ƙaramin yaro wanda bai taɓa sanin me musulunci ba ka iya shigar da shi Kirista. In babba ne to yana da wata manufa, ko yana son wani abun duniya, ko yana son ya samu kuɗi, ya iya shiga. Amma musulmi ne haka kawai ba da waɗannan dalilai ba zai shiga ciki. Amma ku sani ba an aika da ku ba ne kuma da su kiristoci. In an haka ma an girmama su. An aika ku ne ku raba su da Allah. Idan kuka raba su da Allah, kun raba su da waɗansu akhlaq ɗinsu da halayensu da ɗabi'u wanda su ne ƙarfinsu. Wanda in aka yi haka shi kenan 'yan mulkin mallaka da suke so su mallake ƙasashen nan cikin sauƙi za su shigo musu. Idan kun tuna ko kun lura, mun kama ƙasashen musulmi fa. Da muka kama, abin da muka fara yi, muka kawo musu tsarin ilimi irin wanda aka tsara shi, tsari irin na Amerika da Ingila. A cikin wannan tsarin mun tsara shi yadda za a raba ɗan musulmi da Allah. Zai zama malalaci, yana son ya ci bilis, yana kuma zai zama na cewa duk abin da ya samu, ko kuɗi ko mukami ko ilimi, shi dai ya sharholiye shi ya cimma manufar shahawat ɗin shi. Da yawansu haka suke, kuma ku ce ba a ci nasara ba, na ruwanmu da shigansu Kirista. To ko a ƙasar nan yanzu matsalar da muke ciki kenan. In kuka duba shugabanninmu ko musulman da ke ciki, da yawansu irin waɗannan ne. Za a yi ta sallah, eh sallah kan akwai ta ma, wani ma zai gina masallaci a zo ana yaban shi, masallacin kinibi, masajidar darar da Allah ma ba zai karɓa ba.
Idan wani kamata ya ma sun gina masallacin nan, mu koma gindin bishiya mu ƙyale musu masallacin su. Dan ranar abin nan ki ga waɗansu kenan. Halin da muke ciki, wallahi mu ne za mu iya kawo gyara, kuma Allah ba zai sako da mala'iku su mana ba, kuma ba abu ne da ya gagara, sai dai mun watsi da koyarwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nuna mana wani irin wannan lokacin na tafe, ga kuma abin da za mu yi. Kowane annabi ana aiko shi, za a gan shi da hawariyun ko da mabiya, zaratan mabiya wanda suke biyayya gare shi, suna koyi da shi. Bayan sun wuce, za a zo da wasu lalatattu waɗanda suke aikata abin da ba a sa su ba, mummunan abu kenan, kuma su rinka faɗar abin da ba sa aikatawa kyakkyawa kenan. Duk wanda ya yaƙe su ya tsira, yana da imani. Man jahadahum biyadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wa laysa wara'a dhalika min al-iman habatu khardal. Wanda ya yaƙe su da hannu, in za ka iya, yanzu ba za mu iya ba, ba mu da buƙatar yin haka, a zo a kashe mu a banza ofi, amma ba sai mun yi haka din ba. Yanzu ba duk kashe mutanen nan da ake tsara shi aka yi, a rage yawan mutane, a rage yawan musulmi, a lalata musu tattalin arziki, a hana su ilimi, su zama cikin jahilci. Ba mutum mai daɗin gudanarwa, mai daɗin ka ja akala shi kana juya shi irin jahili. Wanda ya yaƙe su da harshen shi, shi ma mumini ne. Yaƙi da harshe, yanzu inda harshe za ka iya baka yi ba, to ba wani mataki da za ka hau. Malamai dole su yi da baki. Akwai hadisi, ban san ingancinsa ba, amma Amirul Muminin Muhammad Bello, Allah ya rahamshe su, a cikin littafin shi Usulus Siyasa, wanda ya rubuta ma Umarin Dallaji na Katsina a lokacin da ya tambaye shi do Allah ya bashi haske ya rubuta mishi ka'idojin musulunci nan da zai gudanar da gwamnatin shi, shine ya rubuta mishi wannan Usulus Siyasa. Akwai Malam Ya Musa ya fassara shi da Turanci, Principles of Government. To a ciki na ga wannan hadisin da Larabci yana cewa: idza zahara al-fasadu wa sakata al-alimu fa alaihi la'natullah. In banna ta bayyana, malami ya shiru, la'anar Allah ta hau kan shi. To zaka iya magana kai kana malami kai shiru, balle malamin da zai buɗe baki ya goyi bayan azzalumai, kafirai ko masu tsarin kafirci.
Malamai dai sun ce hadisin da'ifi ne.
To wallahi yana da, amma an hana aiki da hadisin da'ifi fi targhib wa tarhib. Ba ni na ji daɗi wallahi da ni ban taɓa sanin, ni na cewa ni tsoro na a ce maudu'i ne.
Na bismillah malam.
To saboda haka a ƙarshe, matakin ƙarshe shine ya ce wanda ya yaƙe su da zuciya. Yaƙi da zuciya, wasu sai su fassara wai ka ƙi abin. Eh, ƙiyayya ta gaskiya. Idan ka ƙi abu kuwa, ba a zuciya zai zauna ba ƙiyayyar, wallahi za ta fito.
Za ka nuna shi.
Ko mace ce ba ta son miji, ba ta son, in dai ƙiyayyar da gaske ne, kakan ga mummunan tasirin da a matsa mata akan wannan, wata ta kashe kanta.
Za ki dama mai hura.
Gani?
Za ki dama mai hura.
Eh, ta dama mata ta saka nan zuwa ciki ko ta sa guba. Ko wani akwai wanda ta yanke mishi gaba gaba ɗaya. Wata ta je ta zunduma kanta a rijiya, wata ta je ta sha guba ta mutu. To aka ga kiyayyar ta ya fito fili. To kai ma in kiyayyar taka ga banna da gaske ne, za mu ga tasirinta. Shine nake ga mazu, shine na farko, duk wanda kuke cewa mabannata ɗin nan ne, ku guje su, ku daina girmama su. In sun zo wuri ma ku dare ku ba su wurin. In sun ba ku wani abu, ku ce ba ku so. In sun gina masallaci, ku fice ku je gindin bishiya ku sallah ku, wallahi ya fi muku. Wannan ya isa ku ce kala ba, wallahi zai ya isa ya kawo gyara. Amma ku ne kullum kuna tarare su.
Lalatacce fasiki, sai kaga wani malami ne wai ya je ya zauna a ƙasa a gaban wani lalatacce fasiki don yana da mulki, mulkin zalunci, mulkin ma da aka karɓa ta ƙarƙashin tsarin kafirci, amma kuma ta zalunci, har su kafiran sun yarda wannan zalunci ne. Shine kuma zaka je kai malami ka girmama shi, maimakon ka jawo hankalin musulmi su gane irin abin da ake ciki, su nuna rashin yarda su. Domin a wajen a tsarin musulunci, shugaba ba shi kaɗai za a zarga ba, don in kai talaka ba kai naka aikin ba. A cikin usulin siyasa na Muhammad Bello akwai ka'idoji da suka hau kan shugaba, akwai ka'idoji da suka hau kan ma'aikatan gwamnati, akwai ka'idoji da suka hau kan talakawa. Ɗaya daga cikin abin da ya hau kan talakawa, in kun ga shugabanni sun yi abu ba daidai ba, ku nuna musu rashin yadda. Shi yasa Salman al-Farisi ya tashi, Sayyidina Umar na khutba, isma'u wa ati'u, ya tashi, la nasma'u wa la nudi'u, sai ka gaya mana inda ka samu yaron da kai wannan riga. Sai da ya bayani sannan ya zauna a gaban sahabbai. Haka ba wani sahabbin da ya ce mishi kai me yasa. Saboda haka wannan ita ce ka'ida. Amma muna kallon su suna sace, sai ga mutum sai dai bai samu hanya ba shi ma. Rannan wallahi wani ke duwan labari, ya ce wani yana gaya mishi ko wani kwamiti ne ko wani abu ne a Abuja, irin kila kwamitin EFCC na ƙarya wanda ba an kafa shi ba ne don yaƙi da cin hanci, sai dai ya ci gaba da
wanzar da cin hanci.
Kwarai kuwa, wanzar da cin hanci ba fagen shi ba ne wallahi. Daga dokar da ta kafa shi, kai kanka in ka karanta ka san ba a yi ta ta aiki ba. To shine yake ce mun wani yana gaya mishi wai wani mai gaskiya cikinsu akwai wani abu da ya haɗa su, sai a kawo kuɗi a ba su, ai mun koma za mu maganin wani, wai shi ana ba da kuɗi ba a karɓa, wai za a yi maganin shi. Musulmi ne kuma duka waɗannan fa. Yanzu mu musulmi a wajen halayyarmu da mu'amalarmu, wani lokaci ƙazantarmu ma ta fi ta kafirai. Ba mu'amala, ina musulunci yake? Wallahi wajen gurɓata mu'amala da yin sakaci da haƙoƙin da ke kan mutum wajen mu'amala, sai ka gama sallarka da azuminka ko kun sani ya tashi a banza. Ina jin wannan hadisin din ingantacce ne na matar da aka kawo magana wajen manzo da sama, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, amma tana cutar da makwabtanta da baka. Manzo da sama ya ce ba alheri tare da ita, yar wuta ce. In sahha hadis. To a taƙaice, kamar yadda aka ce, ba inda za a yi waɗannan abubuwan mu gama magana a kansu. Abubuwa ne wanda tilas idan muna magana, idan ana magana, dole a ɗauko abin a faɗaɗe yadda mu za mu samu gyara, yadda za mu koma kan hanya, yadda za mu je mu gagari mutanen nan. Wallahi a irin yadda muke a yanzu ba wanda za mu gagara, sai dai su suka gagare mu, kuma suka gagare mu. Kuma kowa ya sani lalace wannan tamu ce. Hatta Kirista ya san wanda zai faɗi gaskiya. Zan jawo hankalin mu, kila ka ga wannan series na When the Church Slept, wanda ya rubuta shi, trilogy, wato a cikin kashi uku uku. Ya yi ɗaya a cikin August, ya yi ɗaya kuma kwanan nan, wanda aka dinga serializing har kashi 41.
41.
A ciki kaga yana faɗan cewa Kiristoci da ake zuwa ana bombing bombing ɗin nan, ya ce wallahi sun fara gani ne. Shi Kirista ne. Ya ce suna girbar abin da suka shuka ne na saba ma koyarwar Bible. Ya quoting Bible, ba Bible ba ne ya ce ka so Allah, ka so makwabcinka, ka so makiyinka. Abin da kuka yi a Jos shine son makwabcin naka. Mu wasu waye makwabtanmu musulmi? An ce har namun su kuka ci. Ya faɗi wannan. Wajen shugabanci ku fuskanci gaskiya wanda ya dace, don shi ba Kirista ba ne. Kun fifita lalataccen mutum mashayin giya wanda bai da siffofin shugabanci, kun zo kun ce shine shugaba.
Kirista ya rubuta wannan.
Kirista. Kuma ya ba da misalan duk inda aka yi ƙoƙarin, duk inda aka ce an kona coci ba musulmi ba ne, don duk wannan da aka kama ba su ci nasara ba, wajen kashi 10 sha wani abu duk kiristoci ne.
Yace kuma duk inda ake taɓargaza, ake tafka ta'asa, in kaga an kama mutane, ba masu suna musulmi ba ne, na Kiristoci ne. To saboda haka a taƙaice abin da nake cewa, dole mu bambanta da wanda ba musulmi ba in muna so mu ci nasara. Waɗannan abubuwa makirce-makirce da ake shirya mana ta wannan gefe ɗaya fa kenan. Domin aulama ɗin nan ko globalization, ni wancan ɗan littafi ɗan ƙarami ne a wata 'yar unguwa nan Gishila, ko ɗan tsoho da wani kantin littafansa a ba tsari a wargaje, sai dai to ka je kai ta shine muka sa muka samu wannan. To aulama ɗin nan ya karkasa ta, akwai ta shari'iyya, akwai ta fuskan da suka shigo mana na shari'a, ta fuskan lafiya, ta fuskan shari'o'i, ta fuskan addinin ma, duk ya bayanin su, da kuma ya faɗi matsayin da musulmi zai ɗauka a irin wannan halin. To yana da wannan, dole ne mu koma gare shi in dai muna son mu ci nasara. To sun ba a yanzu mun iya faɗa abin da muka faɗa. Allah kuma ya sa abin da aka faɗa mai alheri na alheri kuma wanda yake daidai, ya ba mu ikon wato isar da wannan sako da kuma aiki da wannan al'amari. Mu kuma da muka yi ɗan wannan bayanin, kuskuren da muka yi a ciki, ba ruwan Allah da ma'aiki. Amma kuma ba da gangan muka yi ba.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah kuma ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Professor Ibrahim Ahmad Aliyu daga ɓangaren karanta da cibiyar karanta da shari'a daga Jami'ar Ahmadu Bello, Allah ya saka da alheri.
Sai ka hana ni waɗannan.
Professor Kaita zai rounding bayani na majalisin na a yanzu, amma kamar yadda muka ce jama'a, wannan gaskiya an ɗiga ɗan ba ne, wato a bismillahir rahmanir rahim ɗin ma, to bismillahi ma ba ɗin kawai aka ɗiga. Gaskiya cikin maganganun ga abubuwan da na hasaso cewa ya kamata a zo a gabatar mana da lacca a wurin nan, musamman makarantar nan sabuwar makaranta ce, anguwar ita kanta sabuwar anguwa ce, ana buƙata a samu wayewa kai da haske akan abubuwa. Cibiya ce ta tattaruwar matasa da mata da yara waɗanda muna ganin gaskiya idan muka ringa samun ziyarar manyan malamai irin ku, to gaskiya saboda Allah abin zai zama mana babban alheri nan gaba. Professor Kaita, bismillah, a rounding insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum ya uwa. Wato A tambaya ce nake sai in gabatar ga mutane gaba ɗaya.
matso da abu. Na'am.
Da Allah, a tsammanin mu a yau, wace ƙasa ce a duniya Allah ya yi matanta albarka haihuwa?
Na'am.
Ina son in ji mutane su a ba da amsoshi mabambanta. In wani ya ce Najeriya, wani ko bai ko wani ya ce ina? China, sai ina kuma? India, sai ina kuma? To za mu ci gaba da yin haka, mai ta yin haka, mai ta yin haka, amma da wuya da kyar mu zo kusa da inda amsar take. Waɗanda suka ce Najeriya ɗin, to sun ɗan hanya kaɗan, amma ba Najeriya ba ce ba. Nijar. Nijar ita ce ta ɗaya a duk duniyar mai inda Allah ya yi matanta wato a albarka haihuwa a duk duniya.
Allah.
Wannan kuma wannan matsayi sun riƙe shi kusan shekara 10 ina bai da su.
Allahu akbar.
Akwai wannan kasidar wanda suke turo mini a USAID ne su da suke da ita, World Population Data Sheet. Maganganun da malam ya na cewa nan da shekara 30 da kuma shekaru a 35 Najeriya ta ce za ta zama na uku, duk waɗannan hasashe yana ɗaya daga cikin waɗannan a kasidun. Gane wani malam country ɗin da ke da highest fertility wani duniya, gashi nan wurin, Nijar ne wato. Kuma nan da shekara ta kaɗan Najeriya ce za ta zama ta uku. Eh.
Gashi yanzu sun samu albarkatu na man fetur.
Albarkatu na man fetur da sauransu. Inda za mu lura, hasashen da yake cewa ɗin sun hana mu yi haka, wanda suke amfani da su, kiyasin da suke hana mu yi. Kun tuna da an ta cewa to Nijar akwai yunwa ko? Mu muna zuwa Nijar wato.
Allah ya musu albarka. Ni musamman ma akwai lokacin da wani lokacin shekara daga can ake kama dankalin Turawa to. Saboda dankalin Turawa su wato manyan ne, amma ya hi namu na nan na Jos da na Hunkuyi abin nan wato. Abincin da suke ci, kusan in mutum ya je Nijar ɗin zai ga cewa to abubuwan da ake nuna mana, abubuwan da ake cewa mainstream media, su CNN, su Al Jazeera, su shaidanu makaryata, su BBC nan, ƙarya suke yi wallahi. Abubuwan da suke zuwa suke faɗa wallahi ƙarya ne. Sai a zuwa ɗan ɗauki mutane a tattara su, a ba su abin, a zo a dungurar da kan kamara ƙasa, a nuna cewa to kamar duk ƙasar ne haka. Ƙarya ake yi. Mutane da ake samun marasa lahiya abin nan, ana ƙoƙari ne a zo a canza musu abubuwan da suke ci na abinci, a zo a riƙa saya musu waɗansu abubuwa saboda a zo a dankwafar da abin da ɗinsu wato yawa a nahiwa. Akwai abubuwa waɗanda na bi na makirce-makircen nan da dama, inda aka turo Turawa su zo Dogon Dutse, Maraɗi da Magaran da sauransu. A zo ana man a kan intanet ne na biyu su haka, yanda ake danne wasu, ana masu polio, ana ko ba su guba cikin abinci da sunan taimako a Nijar. Wato abin da suke cewa da Faransanci ONG, su NGO NGO na za ga wasu da ɗirka ɗirka motoci da antena irin zabga zabga abin nan haka, suna yawo cikin daji suna ba matansu. Allah kaɗai ya san abubuwan da wanda suke ba su wato dan a zo a dankwaye su. To inda za ku lura cewa to Najeriya ta arewa da Nijar da kudancin Nijar kusan duk jinsi ɗaya ne, mutane ɗaya ne. To abin da ya shahi can wurin shi ne ya shahi shi ya shahi mu nan wurin. Mu ma mu ne kusan na biyu wajen haihuwa a duniya ɗin, wato matanmu. An kawo dalilai da dama. To waɗannan abubuwa ɗin su ne nake nuna ɗin cewa to dole ne mu zo mu yi tunani, mu haɗa ɗaya da biyu, mu samu wato wani lissafi mai kyau. Wato waɗannan su suna da yancin da za su zo su yi irin waɗannan tunane-tunane, amma mu kuma in muka yi sai a ce conspiracy theory, conspiracy theory. Akwai wani bature, Alex Jones, kullum yana rediyo. In kuka ji abubuwan da yake, aikin da yake yi, inda za a ce a samu musulmai biyu ko uku a Najeriya, abubuwan da sun burge. Wato kusan kullum yaƙin da suke yi da Amerika. Mu nan wurin wannan yaƙin da ake ba wai mu kaɗai ba ne ba, akwai waɗanda da suka ji Amerika. Inda za ku duba akan a Google haka, ku dubo fluoridation and pineal gland haka. Fluoridation, America ne tana ɗaya daga cikin ƙasashe takwas a duniya inda suke sanya wai fluoride cikin ruwa. Kun san dalili? Wai don wai a hana wani irin cin zuma ɗin nan ko kuma ramin ruwan haƙura. Dalilin suke nan. To amma kuma an gano cewa to wannan fluoride ɗin yana da illa sosai, wato yana kawo abubuwa da dama. Shine Amerika ɗin suke ta faɗa da shi. Inda za ku duba intanet za ku ga cewa to yanda ake yaƙi da polio a duniya, haka suke ta yaƙi da fluoridation ɗin da abubuwa da dama. Wannan wani fage ne kuma wanda na abin da wato abin da kuma nake son masu kwamfuta da kuma ɗalibai su yi. Malam ya yi magana ta wata mujalla Money. Ku duba issue na Disamba 1996 da kun yi googling ɗin shi, za ku ga sun yi bayani musamman wadatacce wajen shahi 9 a game da polio. Duk waɗannan wannan mutane, duk waɗanda ya karanci wannan da fahimta da basira, in Allah da zai iya zuwa ya lecture akan polio. Wato wannan mujalla ɗin ta Money ba musulmai suka yi ta ba, wato Disamba issue ta 1996, in kai google Money, you see, za ku ga cewa to America ɗin ko kuma al'umma ta kasu kashi biyu yanzu. Ana magana ɗin cewa to wannan faɗa ɗin wato mutane ne, akwai abin da ake ce ma eugenics. Sai in mun zo lecture ta turanci ne kila za a abin nan. Mana ya magana Margaret Sanger ɗazu. Su fa abin da suke so fa a zo duniya kaɗai a kashe duk baƙaƙe, sai mutane waɗanda kawai suke da tunani a irin nasu, Turawa masu jajjaye idan, masu blue eye saka da masu hanci, masu tunani kamar ake idan su da sauransu. Mu nan wurin duk ba mu da kyan gani, wato ba abin da muke sai cin abinci, ba mu da kere-kere. Shekaran jiya ne na ɗauko wani Moshe Ran, ambassador Zan iya ɗan cigaba? Ok, sorry, da alkan ɗan ci muku lokaci. Wato su so suke kawai mutane masu tunani, masu ƙwaƙwalwa, su kaɗai ya kamata su zauna nan duniya. Duk wanda bai da tunani, bai da kimiyya, ya kamata a ce kar ya zo ya ci abinci, ya tsara wuri, ya abin da wato. To shi yasa ɗin suke son su ƙayyade abin ɗin. Duk yawancin mutumin da yake, akwai wani abu wanda na so in tura ma malam, wanda ya kamata a tura. Bill Clinton ne aka buga shi a intanet, an turo man shi ne. Abin da shike cewa yanzu yawan mutane ya kai biliyan 7, saboda haka dole ne su target ɗinsu biliyan ko nawa ne kiyasa su 6 haka, wannan biliyan guda ɗaya ya kamata a zo a girme su. So saboda haka shine wanda ke ba da sharhi ɗin cewa to duk wanda yake bai da balidi, yana da takaitaccen tunanin da har ya bari aka ba ɗan shi polio da shi da ɗan shi, to su ne kamata dama su gushe su ba abin nan.
Sun sa.
Duk wanda yake wato yana da, saboda su ba su ba ɗiyansu, ba su shan ruwan famfo wanda suke zuwa wannan mai fluoride ɗin a America. Duk yawancin abubuwan nan ba su. Tony Blair an tambaye shi da sauransu. Abubuwan da muke son mu magana a kan shi shine waɗannan abubuwa ɗin muna buƙatar cewa to da Allah da Annabi, idan mutane suka samu irin tambayoyi daga abin nan, ko na kimiyya ne ko na abin nan, a zo a rubutun mu tambayoyi ko kuma ƙorafe-ƙorafe abubuwan da mutane suke faɗa don mu gani, don mu maida musu da martani. Wato muna son mu zo mu maida musu da martani. Akwai waɗanda suke wani ya amfani da wani suna bogus ne haka, bayan mun dawo daga sakamakon a intanet ɗazu ne yana tahowa na ɗan karanto shaka, ya rubutu da ganin cewa to ba ɗan Najeriya ba ne, bature ne, akan binciken da ni na akan intanet ne ya reply haka, ya maido wajen shahi goma sha nawa. To shi ne muka maida mashi da waɗannan abubuwa ɗin. To ƙorafe-ƙorafen na waɗansu su, wato so muke mu ji don mu maida masu da martani, kuma su san ɗin cewa to ka san shi makaho bai san kana kallon shi ba sai ka taka shi. Idan aka bari za su riƙa zuwa suna ruɗar da mutane. Za su riƙa ruɗar da mutane. Akwai wato bayanai na ilmance, na kimiyyance, wanda za a iya zuwa a nuna cewa to akwai ka'idoji na ƙungiya ta haɗa magunguna wanda suke sai an bi su. Bai kamata a zo a ce a ba mutum magani babu ka'ida ba, in dai magani ne. Duk magani yana da ka'idar shi. Wa aka taɓa zuwa za a ba allurar polio aka gane ka'idojin shi? Wa aka taɓa zuwa aka nuna mai cewa to in mutum yana zawo ba a bashi, in mutum yana zazzaɓi ba a bashi, in aka maka allura, aka ɗiga maka guba polio, bai kamata ba a yi maka wata allura ba sai kayan wajen sati 2 ko 3. Bai kamata ba ka hau keke ka faɗi, za ka samu trauma. Bai kamata ba kai kaza. Ga su na ka'idoji da dama. Sai an faɗa ma mutum cewa to ga illa shi, kuma sai an tabbatar da cewa to mutum bai da irin wannan launayin, sai an tabbatar da a mutum ƙosashe ne. Gashi mun abu da ɗin cewa to kashi 47 cikin 100 in ya samu illa, ga dokoki wanda malam ya faɗa ɗazu, ba mu da su. India, wa a nemi diya, wa aka taɓa diya? Saboda mun san cewa wato nan wurin in kawai in aka buge ɗan mutum ko ya samu sha'ina ko mutu, shikenan kawai za a ce ai Allah ne ya kawo. Wato inda duk lokacin da za a hita a yi vaccination, sai sun ɗauki sample ɗin sun tabbatar da ingancin shi. Mu ba mu yi nan wurin, sai dai kar a ta cinna ma jama'a haka, ai ta ba su. Abin da muke cewa, duk maganin da zai zo bisa ga ka'ida da kuma doka ta Najeriya da kuma doka ta duk duniya na in aka shigo da abu, ko me ka shigo da shi Najeriya, sai custom sun duba shi ko a port haka an duba container, in ko magani ne ko abinci, sai NAFDAC ta duba. To duba wannan akwai ka'idojin shi, komai akwai yadda ya kamata a duba shi. In dai magani ne, in ko abinci ne, ga ka'idoji. Shin ana yin haka? In ana yin haka, ai mutane ya kamata a yi musu bayani. Muna da yanci, mu ba so mu aka yi ba ko? In kuma ba abin nan ba ne, to wanda ke so a yi mashi. Mu ba mu ce abin nan ba, wato kamar yadda mu ba mu tilasta ba, wanda ke son a yi mashi a yi mashi, amma kuma wanda bai so a bashi. Abin da muke kira kenan, wanda ya gamsu, mu ba mu hana wanda za a allura polio ba, wanda ya gamsu hankali shi ya kwanta da shi, shi kenan a yi mashi. Amma ni da hankali na bai kwanta ba, ba a yi ma ɗiyana. Ni ba a yi ma ɗiyana, ba a yi ma ɗiyana, an sani ba a yi musu, kuma suna nan lahiyar salau. Ba ta yi ma ɗiyana ba wato, saboda ban yarda da ita ba wato. Saboda haka wanda a bar ni in zauna ni da ɗiyana lahiya lau wato. Kuma in Allah da ba, akwai gwamnan da muka je muka yi bayani, ya zo ya tambaye mu, shin Akwai wata hanya wadda za a iya zuwa a nake ce musu ƙwarai da gaske da akwai mana. Banda ba da wannan nake ce yi akwai a zo a inganta a tsafta duk inda kuke da a inganta a tsafta, a kyautata ruwan sha, a zo a inganta kuma abinci haka, wato yara su samu abin kuzari da sauransu, za ga cutar ta gudu. Wato muke cewa akwai garinka inda muka je aka samu cewa to yara 10 sun kamu da polio, 10 gari guda, ƙauye guda. Da muka je garin sai muka tadda rijiya ɗaya ce, ba kwakwar ba ce ba, rijiya ce irin buɗaɗɗen bakin naka, duk ga kwatami na gehenta da agwagi gehe guda, can gehe guda yara na kashi, guga ya ɗauka a jefar da ita ƙasa. Muka ce da aka zo garin nan aka ga yaran duk sun ƙyamushe, sun abin nan, sun bushe. In aka ba yara haka, duk yaron da aka ba zai kwana 20 zuwa 30 yana hitar da ita. In yi bayan gari, wannan bayan garin zai koma cikin ruwan shan su. To wadda ta hito a kimiyyance ta rikide, shi ake cewa mutation. Dama wadda haka sa cikin wannan cikin kankara, cikin ruwan sanyi, an ita ake cewa attenuated wato. To an lallasa ta. To idan ta shiga cikin ciki sai ta rikide, sai ta koma kamar da, shi ake cewa reversion. Yau reversion, sai ta koma yadda take da, sai ta yi ƙarfi ta ba da abin. To in aka hitar da ita, ita ce ake cewa mutant, za ta iya ta sanya shan inna. Shi ne ake cewa ƙasashen da suka ci gaba sun kyautata muhallinsu, sun tsabtace shi, suna ba da ruwan sha. Idan misalin ba a ci ƙwayar polio ba ta baki, sai a zo duk wadda take a bayan ƙasa ɗin sai ta mutu, kowa ya huta, ko ba shi kenan ba? Nake cewa da a zo a kawo allurar polio, duk ka bi talakawanka, ka ba su ruwan sha mai kyau, ka ba su abinci mai kyau, ka ba su tsaftace abin nan, a tabbatar da suke cewa to babu wanda ya ci abinci wanda yake ya gurɓata da bayan gida, ko kuma ruwan shi bai gurɓata da bayan gida ba, in Allah da ba wanda zai kamu da polio, because haka ne aka rubuta a ka'idarta, sai an ci ta da baki. Ina ganin cewa to ya kamata in abin nan, kamar yadda malam ya faɗa, akwai bayanai guda biyu mabambanta wanda muka so mu kawo su, wanda yake Turawa ɗin ne suke kawowa, kuma da abubuwan waɗanda suke faruwa a nan ƙasashen, wato kamar yadda wasu ke faɗa, suke zuwa suke nuna cewa to ai mu ne ummul haba'isin polio duk duniyar nan. Har wani bature ma, very beautiful abin nan, a shi ke cewa yanzu polio ta da turanci "Polio joins war on terror", wato a polio ta shiga sahun yaƙi da ta'addanci. Wato in mutane suna so su ga abin nan, a duba, a ɗauke shi da a hankali, www.breakfornews, breakfornews.com/polio sai dash joins war on terror. Www break for news, brek for news, breakfornews.com sai slash polio dash joins dash war dash on dash terror. Joins, polio joins war on terror. Wannan
Joins Amma tsakanin kowane a yi dash.
on terror. A yi dash. Abinda wannan shi marubuci yake faɗa a gurguje cewa to idan ka cire weapon of mass destruction ka sanya polio, zaka ya kawo bayani mai tsawo haka, inda yana bai taɓa zuwa Najeriya, bai san ma inda take ba, amma in ka ga yanda yake wato abin nan din musulman Najeriya, cewa to yanzu an zo ana faɗin ƙarya wai musulman Najeriya suke baza polio ko ina da ko ina. Wannan ke cewa bai ma taɓa ganin hauka irin wannan ba. Wato ga dalilan da ke kawo polio, Kirista ne ba Amerika. Akwai mutanen da wani wanda ya baro America muka haɗe da shi nan Kaduna, ya zo kawai ke cewa shi ya ga kasidu da kuma rubuce-rubucen da muke on internet, yake cewa sun burge shi. Muka haɗe da shi a Constitution Road nan Kaduna, muka haɗe da shi haka, muka rarraba abin nan, abubuwa da dama.
Ba musulmai ba ne ba waɗannan, amma mutane ne Catholic wanda suka san makirci da kuma sharrin Turawa. Amma mu sai a zo ana cewa ai mu musulmai mu muke kaza, muke kaza, muke kaza. To wannan bai kamata mutane wai mu riƙa jin tsoro ko kuma koya ba abu ba kunya ba tsoro. Faɗa ne ko kuma yaƙi ne, ko dai mu zage damce ne shi ko kuma a bubbuge mu wato. Saboda haka ba wai ba su da niyyar bari yaƙi, ba wai na takobi ko na bindiga, a'a, yaƙi ɗin na ilimi, na karatu. You see, saboda haka ya kamata a ce ɗaliban mu na ilimi haka su zage su gano hanyoyin da ake ana abin nan, kuma su riƙa mai da martani, kar su ji kunya ko tsoro. Daga farko dama za a zo a nuna kai ba ƙauye ne, za a kunyata ka, za a zo a tsoratar da kai. Duk waɗannan hanyoyi ne, intimidation, ridiculing da sauransu. A zo a nuna cewa to a riƙa nuna cewa to kai kana da kai ba ƙauye ne, kai ba abin nan ba ne, musuluncin nan gashi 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 gashi. In baka abin nan ba sai a zo a riƙa tsoratar da kai kuma wato a kawo mutane jijar, kamar yadda malam ya faɗa. Mun je Kuru, an gayyace ni Kuru Jos nan wurin. Lokacin da na je haka da farko 2004 sun rubuta man takarda ne ta gayyata NISP nan wurin, Policy and Strategic Studies haka, cewa to da Allah da adabi in zo in yi bayani, in wayar masa da kai game da waɗannan abubuwa ɗin na polio da sauransu. Na ɗauki abin da to dama sai ka ba da takardu. Na rubuta kasida wajen shafi 30 na aika musu, suka buga don su rarraba ma su participant ɗin, tun da manyan mutane ne, daraktoci ne, su manyan soji, duk dai masu hannu da shuni dai na Najeriya, masu faɗa aji, masu kumba susa. A silver a jubilee ɗinsu, class na 25 haka. Na ɗauka kawai ni ne zan je taro haka ma haka. Ina zuwa da tsohon mota ta kirkir na shiga Kuru na abin na aji, sai na ga motocin USAID, wane ne duk, har daga Geneva an kwaso mutane, daga Kamaru, daga ina ne, daga Ghana. Ha, ni kuma ni kadai da abin wallahi da na ga mutanen, na ga abin nan kawai sai na zama sai na kawai sai suka yi mani kwarjini wato. A nake ce a to waɗannan mutane ai da sun gaya mani cewa to a sa'in sa za a yi, ai da na shirya wato. Eh, nake cewa to amma tun da na zo bari in zo kawai in sare su in ma karu, tun da ni wani abin nan ne haka, bari in karu, kila akwai abubuwa waɗanda suke ni ban ma sani ba, bari in ji wato. Daga Geneva mutum ya taho, bature daga Geneva ya zo nan wurin, ya taho daga Zaria. Da aka zo haka aka gabatar da mu aka abin nan, da farko ma na ɗauka wani function, sai na ga mun shiga ɗaki guda haka. Aka zo aka zauna, na zauna can gefe guda, aka ce in zo kusa da su haka. Na zo high table irin haka wato, aka zauna, na raɓe gefe guda. Suka zo sai suka fara abin ɗinsu da PowerPoint. Ni dama na ba da na haka. Da suka zo suka fara ba da nasu, abin sai ya bani haushi. Na ga cewa to waɗannan mutanen me zai sanya wa a kawo da na zo da kwamfuta ina da na nuna muku a presentation nasu waɗansu abubuwa shirme sun ɗauki sun raina mutane wato. Abubuwa ne suke ta nuna mu wai waɗannan mutanen wato. A wani tashi shi kuma daga America, shi kuma ya zo ya babu nashi shirmen haka, wai ga dalilin da muke samun ba magana da ta kawo ba kenan wato. Wanda yake ɗan Ghana ɗin ma shine ya ɗan ƙoƙari ya zo kawo abubuwa na kimiyya da hankali haka kaɗan. Wallahi wannan sai ya bani wato wani irin ƙarfin abin wato. Wallahi malam, na tashi bayan na gabatar da su, sai nake cewa to da na zo in yi bayani ne game da abubuwan da na rubutu haka. To tun da na riga na rubuta shi kuma cikin Turanci ne, ba zan so ba in magana tunda kowa na an bashi. Maganganu ne zan yi na lokacin da na maida masu da martani, na cewa to waɗannan mutane ba san abin da suke ba, kuma mu sun rena mu. Kuma muka zo na nuna musu waɗannan maganganun da aka yi, nake cewa muna neman amsa. Kuma na nuna musu cewa to ni na yi bincike, kuma ga bincike na su, ina nasu? Kuma suka faɗi ƙarya, suka ce wai WHO ba ta da procedure, me ake cewa procedure da Hausa? Ba ta da hanyar da wai ake zuwa wai a tantance wai ingancin polio. Nake cewa to ni ina da shi, na samo shi a inda kuma gashi na nuna musu. Na kuma ce ita wannan hanya ɗin kuma muka bi muka samu waɗannan maganganu na gurɓata kashi ɗaya ne fa muka yi magana shi fa, abinda da Turanci ake ce ma chemical contaminants, ba a zo wajen biological contaminants ba wato.
Bai magana su ba tun wannan rikicin da ake ba a zo kansu ba. Wanda suke su ne ma suka yi illa, su ne suka yi illa. To kuma akwai wato hanyar da ake bi ta a tantance su, za mu zo kansu ma, saboda an yi bincike kansu, sun riƙe nasu, mun riƙe namu, sun sani, mun sani wato. Amma muna bayani kuma in Allah za mu jama'a bayani wato. To saboda haka wannan na kawo wannan ne saboda kada mu ji tsoro haka, abu ne wanda zai iya faruwa ga kowa. Kada mutum ya ɗauka cewa to ai shi bai sani ba. Duk yawancin mutanen nan wanda kuka ga cewa to su abin nan, sai in kun abin nan su lokacin ne za su faɗi nasu. In ma baka sani ba, ka rubuta. In aka haɗu sai a tambaya wato. Yes, akwai lambobin mu, a ce wane ya ce kaza, mene ne mun sai in Allah da in ma mu sani ba za mu bincika, sai mu abin nan, sai mu ce ka ce mai kaza wato. Saboda haka ya kamata in dan Yes, insha Allah.
To, insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Wato na to na
A ba wani dogon bayani, kamar yadda muke ƙarfafa ma juna gwiwa. Ni kaga shi gara shi ƙwararre ne, amma ni ba ƙwararre ba, amma suna zuwa wuri na nima. Akwai wasu jami'ai biyu likitoci daga World Health Organization wanda suke su ne ke jagaba na polio a wata shekara, suka zo wurina. Ai an samu ɗan wani rashin fahimta ne game da polio nan, shine muka zo mu tattauna. Suka ɗan yi bayanansu. To ni abin da na ce musu, na ce ba daga World Health Organization kuke ba? Suka ce eh. Na ce ko da kuke daga ba ita bace ta sa aka kago ƙwayoyin HIV, suka zuba wa mutane a wasu vaccines ɗin, aka aika Zaire, wanda ga takarda, ga William Douglas abin da ya faɗa, ga London Times abin da ta faɗa, ga su. Sai suka shi ce to wallahi ni ko biskit ko ka kamun bana ci biskit dai, sai dai wani amintattun mutane sun yi bincike sun ce ai ba komai a ciki, saboda aka ni ba da zan amince muku. To wallahi wannan ba wani dogon bayani ba, ni ba wani ƙwararre ba, amma suka shiru.
Print out.
To amma dai yanzu dai dole a samu inda za mu daidaita, mu samu wai common ground. Na ce eh, za a iya samu. To menene shi? Na ce to ku kira duk likitocin da kuka yarda da su, mu kuma mu kira wanda muka yarda da su, su haɗu su yi test, su samu bakin su ya zama ɗaya. Amma kafin wannan lokacin, addinin mu ya nuna mana duk abin da kake kokonto ka bashi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Akan wannan muke ni kuma kan shi zan ci gaba da gaya wa mutane, ko kuma ku je ku ta farfaganda ku. Abin ba farfaganda muke ba, na ce ko ne kuke, ku je ku ji gaba dai. Wallahi akan haka suka fita. To saboda haka abin da nake so in ce, Ba su da wani katabus.
Bold.
Akwai wata ba Amerika ma na ga kwanan nan ta sarkafi Najeriya, na jin ta zama ƙwararriya ma, har ta rubuta littafi kamar da na gaya muku, The Politics of Polio in Northern Nigeria, siyasar polio a arewa. Duk kuma ƙarairaki take faɗa. Ni na ɗauke ta 'yan leƙen asiri ce, tunda akwai lokacin da ta zo garin nan, ta zauna a cikin gari kusa da fada sarki, hanyar fada nan ta kama ɗaki, kama gida ta zauna. Ita kuma a lokacin bincike take akan kai da iyali. To saboda haka ni na taɓa tunanin da wani mu rubuta mata wasiƙa ta abin nan, mu tsoratar da ita, mu ce za mu kashe ta ba ta tashi ba. Ba wai za mu zartar ba ne, amma tana gani na san gudu za ta yi, saboda na san zamanta sharri ne a nan. Zamanta ya sa ta ɗauki waɗansu 'yan Najeriya aiki, suna nan kuma suna ta musu aiki. Ni na sani akwai wanda za ga likitoci ne ƙwararru sun bar aikin likitan saboda kuɗin da suke samu. Akwai cikinsu wanda na sani an ce sai ya ba da kwangilan miliyan 100. To kuma duk tare na ga suna aiki a wancan lokacin. To saboda haka kar wani abu ya firgita mu. In abin da muka sani mun yarda da cewa shine gaskiya, kowaye, wallahi duk abin da za su gaya maka duk ƙarya ne. Abin da za su faɗa kawai abin da zai inganta hanyar da suke samun kuɗi. Su kuma ba maslahar al'umma ya dame su ba, wallahi tallahi. Abin da ya fi damun su 'yan kuɗin da suke samu. Kuma ni mun sha, ba wai wannan ta hanyar lafiya kenan, ta hanyar sha'anin law da waye za ka yi ta buga da su. Akwai wanda muka je a Kaduna wani workshop, ko da ke na yi alkawarin irin waɗannan ƙungiyoyi, insha Allahu da wahala in je sake kira na taro in je.
Dan so suke su je a ga sunanka a ciki, a ce to ai shikenan, wannan abu yayi daidai tun daga sunan wani ma a ciki.
Ai ƙwarai.